Fi shuruɗis salah, fasali a cikin sharuɗɗan sallah. Wannan fasali zai yi bayani akan sharuɗɗan sallah. Wa shuruɗus salati, sharuɗɗan sallah, taharatul hadathin, akwai tsarki na hadasi, shine tsarki na bahaya, bauli, maziyi, maniyi da sauransu. Wa taharatul khabathi, akwai tsarki na khabathi, shine minal badani, daga jiki, mutum ya wanke jikinsa, wa thawbi, da tufafinsa, wal makan, da kuma wurin da zai yi ibada. Dole su zama masu tsarki, jikinsa, tufafinsa, inda zai yi ibada. Wa satrul aurati, da kuma suturta al'aura, mutum ya rufe jikinsa gabaki ɗaya. Wastiqbalul qiblati, da kuma fuskantar alƙibla, mutum ya kalli gabas ya sallah. Wa tarkul kalami, da barin magana. Wa tarkul af'al kathiratin, da barin ayyuka masu yawa cikin sallah. Mutum yana sallah bai halatta gare shi ya ɗauki waya ya chatting da dai abubuwa dai masu yawa dai cikin sallah, baya halatta. Mutum ya kama ta juye-juye da sauran abubuwa waɗanda ba su kamata ba a cikin sallah. Wa auratul rajuli, al'aurar namiji, ma baina surati war rukubati, tsakanin cibinsa zuwa gwiwarsa shine al'aurar namiji. Al'aura tana farawa daga cibi zuwa gwiwa. Shi yasa wasu mallamai ke ganin idan mutum ya zo wanka na tsarki zai wanke daga cibinsa zuwa gwiwarsa. Wal mar'atu kulluha auratun, ita mace dukkanin jikinta tun daga sama har ƙasa al'aura ce, ma adal wajha wal kaffaini, in bancin fuska da tafukan hannayenta. Fuskar mace ba al'aura ta ba, haka tafin hannunta ba al'aura na ba. Sai abu guda da mallam bai kawo ba shine murya. Shi ma murya mace ba al'aura ba ce. Wa tukrahu salatu, an ƙi ayi sallah fi sarawili, da wando kaɗai. Mutum ya sa wando kaɗai ya tayi sallah, an ƙi wannan, makruhi na. Illa idza kana fawqaha shay'un, sai dai idan akwai wani abu a samansa, shine riga. Wa man tanajjasa thawbahu, duk wanda tufafinsa sun ka samu najasa, walam yajid thawban ghayrahu, bai samu wasu tufafi ba in bancin waɗannan tufafin, walam yajid ma'an, sannan bai samu ruwa, yaghsiluhu bihi, wanda zai wanke wannan najasat, aw lam yakun indahu, sannan a wurinsa babu ma yalbasu, abin da zai sanya, hatta tagtasiluhu, har ya wanke wannan najasat, wa khafa khuruj alwaqti, kuma yana tsoron fitar lokacin, salla bi najasatihi, ya salla da wannan najasa. Mutum ne ya waye gari ƙila ya ga tufafinsa da najasa, kuma bai da wasu tufafi, ko kuma bai samu ruwan da zai wanke ba, kuma lokacin sallah ya yi har yana ƙoƙarin fita, to babban zunubi na ya zauna wai sai ya samu ruwa ya wanke. A'a, kawai ya sallah da wannan abin. Wala ya juzu, baya halatta, ta'khirus salati, ya jinkirta sallah, li'adami taharati, saboda rashin tsarki. Wa man fa'ala dhalika, duk wanda koyi haka, asa rabbahu, ya saba wa ubangijinsa. Wa man lam yajid ma'an, duk wanda, wa man lam yajid ma yasturu bihil auratuhu, duk wanda bai samu abin da zai suturta al'auransa da shi ba, salla uryanan, ya salla tsirara. Idan mutum bai samu tufafin da zai sa ya rufe jikinsa ba, to ya salla da abin da yake da shi, ko ya salla tsirara. Wa man akhta'a alqiblata, duk wanda ya yi kuskuren alƙibla, ƙila yana tunanin nan gabas ne ashe yamma ce ko kudu, sai ya yi sallah.
A'ada fil waqti, ya mayar da wannan sallah a cikin lokaci. Ila sai da ya ƙare an ce mai ai nan ne gabas, to mallan ce ya mai da wannan sallah a cikin lokaci. Kenan idan babu lokaci ba zai mayar da ita ba, sallah ce ta riga ta yi. Wa kullu i'adatin, duk abin da an ka ce a mayar, a maisuwa, fil waqti, a cikin lokaci, fa hiya fadilatun, wannan mustahabbi ne. Da kun ji malaman Malikiya sun ce a mai da sallah, to wannan ba wajibi na ba, wannan mustahabbi na, an sona idan mutum bai ba sallah ta riga ta yi, amma an so ya mai suwa. Shine wa kullu i'adatin, duk abin da an ka ce a mayar suwa, fil waqti, a cikin lokaci, fa hiya fadilatun, wannan mustahabbi ne. Wa kullu ma tu'adu minhu salatu, duk abin da ake mai suwa da shi akan sallah, fil waqti, a cikin lokaci, fala tu'adu minhu fahita, ba a mayar da abin da ya kubuce, wan nafilatu, ko kuma nafila. Wannan shine ƙarshen wannan karatun na shuruɗus salati. Yanzu za mu shiga farallan sallah insha Allah.